الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب، أودعه من البدائع العجب العجاب، وصانه من شيل اللحن وطروء المحو وكل ما يستراب، وجعله حاليا بالأحرف السبعة وكمال الشرعة وفصل الخطاب، وجعله آيته الباقية على امتداد الأحقاب، مصداقا لقوله المجيد: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق، أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. وصلاة ربي وسلامه على من تلقى الوحي من ربه قرآنا، فتنزل بين يديه هدى ونورا وفرقانا، فجاءنا سامقا بنيانا حتى استوى على سوقه وسعدت الدنيا بأنوار شروقه. أما بعد، أنقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya raya mu zuwa wannan yammaci mai albarka, yammacin Asabar, 8 ga watan Ramadana, hijiran manzon rahama sallallahu alaihi wasallam daga garin Maka zuwa Madina na da shekara 1443, wanda ya daidai da 9 ga watan Afrilu shekara ta 2022. Allah subhanahu wa ta'ala cikin yassarewarsa da ƙaddarawarsa ya ƙara haɗa mu a wannan cibiya mai albarka ta Agga Islamic Center, wacce take Yola, jihar Adamawa, tare da iyayenmu da malamanmu da jagororinmu da 'yan uwa da abokanan arziki. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkaci wannan majalisin namu, Allah ya ambace shi a fadarsa mai daraja. Ya Allah, ga mu mun haɗu a ɗaya daga cikin ɗakunanka, ba abin da ya haɗa mu sai neman yardarka da ƙoƙarin fahimtar littafinka da maganganunka masu tsarki. Ya Allah, ka ɗaukaka darajarmu a wajenka. Ya Allah, kamar yadda muka haɗu a wannan waje mai albarka, ka haɗa mu gaba ɗaya a aljannar Firdausi, da mu da masu sauraro da masu kallo da iyayenmu da iyalanmu da danginmu gaba ɗaya da sauran musulmai. Ya Allah, kar ka sa a cikinmu akwai wani wanda za a kora daga cikin wannan alkhairi ko wannan albarkar. Ya Allah, amin, ba don halinmu ba, ba don ayyukanmu ba. Kamar yadda muka saba, mukan ɗan waiwayi tambayoyi. Ga wani wanda na jinkirta wannan tambayar jiya ne, ina jin saboda tsawonta, rubutun na ga yana da tsawo. Abinda yake cewa: "Assalamu alaikum." Wa alaikum assalam rahmatullah. Allah ya ƙara ilimi mai albarka, amin. Malam, ina tuna, malam a taimaka a tunatar da mutane akan wani abu da al'umma suka yi watsi da shi, wanda kuma shi ne wannan al'amari shi ne karatun addini. Iyaye mukan sa iyaye sun ƙaurace ma karatun addini. Kafin in ci gaba, jama'a, da Allah a riƙa yin ƙoƙari ana ɗan fayyace rubutu yanda zai yi sauƙin karantawa, kar ya zama manuscript wanda sai an nemo ɗan tabarau da za a riƙa gane rubutun. Wasu rubutun sai a hankali. Ya ce suna ƙaurace ma karatun addini, sun koma karatun boko kawai, musamman wannan garin namu na Adamawa. Ɗaliban ilimi na addini sun yi ƙaranci, in ji shi, wanda wannan yana nuna cewa gobe, in future, idan ba Allah ya kawo taimako ba, nan gaba za mu rasa malamai da za su taimaka ma addini kenan. Kuma malam ya ƙara bayyana falalar neman ilimi, ilimin addini, da kuma falalar duk wanda ya taimaka ma wani ɗalibi don ya yi karatun addini ta hanyoyi kamar haka: ta hanyar ɗaukar nauyin wani ya je ya koyi ilimin addini, da kuma falalar da zai samu idan aka yi haka, ta hanyar taimaka mishi ta kowace hanya da ya kamata a samar a taimaki ɗalibi, a samar ma ɗalibi da ita. Haka ya ce dai. Kuma in son samu ne Malam ya ba wa masu kuɗi wannan shawarin. Allah ya taimaka, ya taimaka, ya taimaka mu. Shi kenan dai. Rubutun a cakuɗe ne sosai. Ina jin ranar yana jin azumi ne sosai. Kun ji abin da ba tambaya ba ce, ma'ana neman faɗakarwa yake so da kuma ɗan jan hankali, wanda wannan maganar tana da kyau kuma tana da muhimmanci, sai dai akwai ɗan gyara kaɗan. An tarbiyyantar da mu duk lokacin da za ka yi magana akan wani abin da yake faruwa, kar ka faɗi sunan gari. Kar ka faɗi sunan gari. Na karanta ne saboda amana, abin da ya faɗa kenan. Bai kamata in canza rubutun ba ko in canza abin da nake karantawa ba. Amma tarbiyya da ya kamata mu kula da ita shine duk lokacin da zaka ambaci wani abu wanda yake da ɗan damuwa, to kar ka danganta shi da wani gari. Babu mamaki ma a mahangar idanka ne kake hango haka, ba lallai ya zama haka ba. To sanda ka yanke hukunci, sai wani wanda zai saurara ya ɗauka duka haka abin yake, bayan kuma ba haka yake ba. Kuma ko da hakan ne, to ana yin tauriya wajen nasiha da jan hankali, ba sai ka ce kai kai da kai nake kana da matsala ba, sai ka ce wasu suna da matsala, ma balu aqwami, ko kamar yadda manzon rahama sallallahu alaihi wasallam yake. Abu na biyu, abin da ya shafi muhimmancin ilimin addini da sanin Allah da sanin yadda za a bauta masa da sanin hanyar da za ta kai mutum zuwa ga samun yardar Allah. Wannan shine primary assignment ɗin mutum, ma'ana shine alwajibul awwal na ɗan adam a bayan ƙasa. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Duk wani abin da zai taimake ka ka bauta ma Allah, to shine abin da ake buƙata iliminsa wajibi a kanka, wajibi ne ka san shi, wajibi ne akan ɗaiɗaiku, wajibi ne akan al'umma, wajibi ne akan iyaye mata da maza su tabbatar su ga cewa sun ba 'ya'yansu gudunmawa ta musamman wajen sun ilmantu ilimin da za su bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Don ko shakka babu, kowa za a tambaye shi, zai tsaya a gaban Allah subhanahu wa ta'ala, za a tambaye shi, shin ka ilmantar da 'ya'yanka, ka sauke nauyin da Allah ya ɗaura maka nasu a kanka, koko ba haka ba? A ɗaiɗaikunmu, kowa ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya taimaki kanshi, ya taimaki 'ya'yan shi. Kai a karan kanka ka ilmantu. Kada mu riƙa mai da abun zuwa ga 'ya'yanmu, din kai ka kai 50 60 ka ce ba kai, a'a, ba kai latti ba, ka dawo bawan Allah, ka ilmantu, ka san Allah, ka san sallah, ka san azumi, ka san hukunce-hukunce, ka san hadithan manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce rayuwa mai daɗi jama'a. Anan ne ake samun natsuwa, ake samun sa'ada, ake samun kwanciyar hankali, ake samun walwala da farin cikin rayuwa. Saboda me? Duk lokacin da zuciya ta ƙara sanin Allah, to automatically jiki yana ƙara matsawa kusa da Allah. Duk jikin da ko ya matsa kusa da Allah, to babu mai jikin nan ba, babu shi, babu haɗuwa da kunci da damuwa da halin kakanika yi. Saboda me? Saboda kullama iktarabta ila khaliqik kullama wajadta amnan wa salaman. Duk lokacin da ka ƙara kusantar mahaliccinka, a lokacin ne zaka samu natsuwa da kwanciyar hankali. Wal aksu bil aks, mutum yana ƙara nisantar mahaliccinsa ta ɓangaren saninsa, ta ɓangaren ayyukan da yake so ya yadda da su, zuciya tana ƙara siffanta da duhu, rayuwa tana ƙara kunci, ƙwaƙwalwa tana ƙara dodewa, basira tana ƙara rikicewa. Saboda haka a ɗaiɗaikunmu, me muka yi na sanin Allah, na sanin addinin Allah? Allah subhanahu wa ta'ala gobe kiyama ba zai ce maka, ya Muhammadu Ahmad misali, me yasa aka raya ka shekara 60, ka zo kai rayuwa a cikin wannan zamanin da ya tumbatsa da ilimi, amma ko ɗan fallen digirin nan ba ka yi ba? Allah ba zai tambaye ka wannan tambayar. Ko ba haka ba? Ko da a tsakiyar Ingila ka taso, sai me yasa ba kai digiri ba? Bai daga cikin tambayoyi.
Amma digirin sanin Allah, ma'ana ilimin sanin Allah, za a tambaye ka me yasa baka bauta ma Allah, me yasa ka bauta ma Allah da jahilci bayan ga ilimi an baza, ga kofofin sadarwa na ilimi a buɗe, amma baka ci gajiyar su ba. Wannan Allah zai tambaye ka. Haka ƴaƴanka, ba za a tambaye ka me yasa baka tura su makarantar da tafi tsada a garinku ba, me yasa baka tura su makarantar da sai wane da wane ke zuwa ba, me yasa, me yasa, me yasa, duk ba za a maka wannan tambayar ba. Amma in ba su iya sallah ba, ba su san Allah ba, ba su san darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, wannan amana ce wacce ka ci, kuma Allah sai ya tambaye ka. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kowa daga cikinmu yana kiwo ne, makiyayi ne. Me muke kiwo? Iyalanmu, 'ya'yanmu da waɗanda suke ƙarƙashin kulawarmu. To amma wannan ba yana nuna cewa kuma abin da ya shafi ilimi na zamantakewa na rayuwa kuma mu ce ba ruwanmu da shi ba. A'a, boko halas, amma ilimin addini shi kuma wajibi ne. Kai ka san tazarar da ke tsakanin halas da wajibi, ko ba haka ba? Saboda haka mu ɗauki wannan a matsayin abin da za mu tafi a kai a kan karan kanmu, a kan 'ya'yanmu, mu ilmantar da su fundamentally abin da ya shafi garkuwa da za ta kare su daga barazanan duk wani ilimi na zamani wanda zai yamutsa hazan tunaninsu. In kai wannan, sai ka ga yaro ya tashi da fuka-fukai biyu, fiffike na asali. Ban san faɗa wannan kalmar, amma dai ta zo a bakina. Ya kasance ga ilimin addini, ya san abin da ya kamata, sannan kuma a babin rayuwa ko abin da ya shafi ilimi na zamantakewa, ilimi na sanin makamar rayuwa, ba a bar shi a baya ba, kuma abu ne da zai yiwu. Amma dai jama'a kwanta da kwarkwatanta, ko kuma wani yanki ko wani kaso mai tsoka na jama'a duka a yamma a bar harkar ilimin addini, a bar har ya kasance ya kai wai in aka ga wani yana ya ba da himma akan ilimin addini sai a ce to oh, wane kuma wace sana'a zai yi, me zai yi na abin nan? Kawai kamar an riga an alakantar da arziki da tsaba da dala a hannu ga waɗanda suka samu certificate ne na digiri da masters da PhD misali. Alaramma kuma ɗan uwana misali, kawai sai dai tsakanin shi da dala sai dai ya ji a baki, ko kuma shi dai yana nan a masallaci. Ba haka lamarin yake ba, ba haka lamarin yake ba. Waɗannan ilmomi su kansu an yi su ne domin su taimake mu wajen sanin Allah. Shi yasa usul ɗinsu, asalinsu duk yana nan a Ƙur'ani da hadisan manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Ina fata mun gane. Saboda haka jama'a, mu yi ƙoƙari mu iyakan yin mu ba ‘ya'yanmu gudunmawa ta musamman wajen ilimin addini, mu kimantar da ilimin addinin a idansu. Ta yaya za ka kimantar? ‘Ya'yanka suna makarantar boko, suna makarantar islamiyya misali, islamiyya ba islamiyya ba, islamiyya, suna makarantar islamiyya. To idan aka tashi za a yi tafiya, ba za a yi tafiya ba sai in an yi hutun boko. Amma in na islamiyya ne kawai sai dai a kama hanya ko yaushe ne. Kaga ka ba su message cewa wannan ba shine mai muhimmanci ba, wancan na bokon shine mai muhimmanci. Duka wasu abubuwa ne da indirectly suna da tasiri negatively, suna da cutarwa, suna isar da wani mummunan sako zuwa kwakwalwan yara, su gane cewa wancan makarantar ta su afakallahu ayyadakallahu, ta sayinna da su waye waɗannan duka abin nan ta su Modibo, duka waɗannan second class ne ko kuma wani level ne na ƙasa da abin da ya kamata a fifita. Yara in sun yi jarabawa za ka damu ka san me suka ci, wani mataki suka samu a boko, amma na islamiyya har ma a gama baka san ma suna jarabawa ba. In sun dawo za a ce akwai lesson, akwai meye, akwai meye, amma babu lesson na addini. Duka waɗannan yana nuna musu cewa wannan ba shi ne asali ba, bokon nan da abin nan shi ne asali kuma shi ne abin nan. And unfortunately sai ka ga Yaro ya taso ya yi firamare, ya yi secondary, ya dinga lulawa a ilimi na zamani yadda ake cewa, amma alwala ta kirki bai iya ba, Fatiha ta kirki bai iya ba, sallah bai iya ba, tsarki bai iya ba. Amma kuma iyaye suna ganin, ha, ai yaro kaza yayi kaza yayi kaza, ana masa safi, ai ya gama ci ya cinye, ina ya zube dai ya kife a cikin ƙasa. Babu wani ci gaba, babu abun burgewa a wannan hidimar. Burgewa ita ce walam ara min uyubin nasi aiban ka nafsil qadirina ala tamami, zaka iya yin duka biyun ka kasa yi. Burgewa ita ce ma'ana ka yi duka biyun shine abin burgewa. Kuma jama'a, idan an sani a ƙara sani, idan ba a sani ba a sani. Ilmantar da yara su san Allah, su san Ƙur'ani a matakin farko, bitajriba, experience, jiya da yau sun tabbatar da cewa suna buɗe ƙwaƙwalwa. To ƙwaƙwalwar da ta taskance Ƙur'ani, sai wasu maganganu da surkulle na wani wanda bai sallah shine zai sa ka kasa ganewa. Aqilta an rabbil alamin aw ya'jazu qalbuka an yaqil kalama al makhluqin. Ka iya fahimtar maganar Allah wanda ya halicci sammai kasai, yake saukar da ruwa, yake fitar da tsirrai, yake kaza yake kaza. Ka iya fahimta, ka haddace, ka fa'idanta da fa'idojin da ke ciki. Sai siddabar da surutu da tattaunawar wasu ne a ce kuma ba za ka kasa gane, a ce ita ce kuma za ta gagare ka. Ai ƙur'ani da ilimin addini duk inda ya shiga to yana haifar da wani dausayi ne na albarka, wanda shi zai sa in ka ɗauki ƙwaƙwalwa a matsayin ƙasa wacce za ta karɓi shuka, to ilimin addini da ilimin ƙur'ani shi yake zuwa ya nome ciyawar da take cikin ƙwaƙwalwa, ya sa taki, ya zuba ruwa. To idan wani ilimi ya zo sai a shuka shi har ya iya fitar da tsirrai masu fa'ida. Magabata abinda suka tafi kenan a kai, ana ganin albarkar sauƙin fahimtar sauran ilmomi ko da na shari'a ne idan ƙur'ani ya samu wajen zama a cikin ƙwaƙwalwa. To ballantana a ce kuma sauran ilmummuka na rayuwa. Saboda haka wannan tambihin na wannan bawan Allah yana da kyau, yana da abun nan, kuma saƙo ne ga dukkanmu gaba ɗaya, mu yi ƙoƙari mu kula, mu yi ƙoƙari mu yi abin da ya kamata. Wannan ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah ya ƙara ma malam basira, amin. Malam, ga tambaya ta kamar haka. Malam, ina so a taimake ni da addu'a. A to ba tambaya ba ke, neman taimako ne wannan. Ina so a taimake ni da addu'a da zan yi a lokacin sujuda ko bayan sallah, wanda Allah zai biya mun buƙata ta, in samu jari in fara kasuwanci, sa'annan in samo mace ta gari in yi aure. Sa'annan ina roƙon al'ummar musulmi su sa ni a addu'arsu a cikin wannan wata mai albarka. Duk lokacin da na karanta tambayar da mai tambaya yake roƙon addu'a, ina hango wata fitra, ma'ana wani abin da Allah ya gina mutane a kai na yarda da cewa Allah masanin gaibu ne, amma muna yi ba tare da mun sani ba. Yanzu wannan ya ce yana roƙon addu'a amma bai rubuta sunan shi ba, amma yana da yaƙinin in an yi addu'ar aka nufe shi da cewa shi ake nufi, Allah ya san shi ake nufin kuma Allah zai ci. Fitratullahi allati fatara an-nas alaiha, ko fitratullahi allati fatara an-nas alaiha. Tauhidi kenan, sanin alzukatan ma sun sani, ƙwaƙwalwa ta sani, sai dai mutum yake. Na ga mutane wajen adadi mai yawa suna rubuto roƙon alfarmar a yi addu'a, ba wanda yake rubuta sunan shi. Sun san cewa in aka yi addu'ar da niyyar su ake nufi za ta isa. Kaga wannan yake nuna cewa in ka ga mutum ya ƙi tauhidi to da gangar yake. Wannan yana daga cikin alhidayar dilaliya, Shiryar da Allah yake yi na a nuna maka cewa ga hanyar gaskiya, sai dai mutum kuma ya kibi. Addu'ar da za ka yi domin samun jari, domin samun tsaba a hannu, kai ta addu'a. Shi ne ita ce addu'a. Babu laifi bawan Allah, in kai sujada ka halarto da girman Allah, ka halarto da kaɗaituwarsa, ka halarto da ikonsa da mulkinsa da izzarsa da fifikonsa akan halittu, ka halarto a cikin zuciyarka da cewa ba abin da ya gagara Allah, ka ƙudurta cewa abin da Allah ya so shi yake faruwa lokacin da ya so ga wanda ya so, ba a ce masa dan me. Ka halarto da wannan, ka samu wani mix of feel, ka samu wani haɗaka na tintintini masu kyau da abin da za ka ji a cikin zuciyarka game da Allah. Ka baje, ka zube cikin rinsunawar zuciya da mai da kanka ba kowa ba, har ma kai furuci da haka in ka so. Ya Allah, gani na kawo kaina, ya Allah, gani na zube a gabanka a wulaƙance, kai ne maɗaukaki. Ya Allah, idan ba a yi mun a nan ba, ba inda zan je a yi mun. Allah, kai ne mai share mun hawaye, kai kai mun jiya da shekaran jiya kaza. Ya Allah, kana cewa a cikin littafinka, wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun, fa wa rabbis sama'i wal ardi innahu lahaqqun mithla ma annakum tantiqun. Ya Allah, na yadda da wannan maganar, ya Allah ka biya mun bukatu. Ya Allah, kai ne khairur raziqin, Allah ka azurta ni. Ya Allah, taskar alkhairi da arziki kai ka ba mu labarin cewa suna tana wajenka. Ya Allah, ni ɗin nan na yi imani da haka. Allah, ka kamfato min daga taskar ka wacce ba ta karewa. Ya Allah, hannayenka a buɗe suke cike da alkhairi, kullun ciyarwa kake. Ya Allah, abin da nake roƙo baka buƙatan shi, abin da nake roƙo baka buƙatan shi, ni nake buƙata. Allah, a tausaya a bani. Fab, zaka ji abin ya duro. Ba wai zaka je ya duro. Gaskiya akwai wata rana da ina addu'a, ina cikin addu'a sai gyangyaɗi ya kwashe ni. So ina irin gyangyaɗin nan na saƙon 5 ko 10 ɗin nan. To a saƙon 5 ko 10 sai na yi mafarki cikin gaggawa ga abin ya faɗo fab a hannuna har ƙaran na ji. Da na tashi na ga ban gan shi ba, amma dai ba a wuce sati ba abin sai da ya faɗo. Yawwa. So wannan yake nuna maka bawan Allah, Allah ba abin da ya gagare shi. Mu sami yaqini, udu Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Wallahi alazim, Allah, Allah, Allah yana da hanyoyin isar da alkhairi zuwa ga bayinsa, hanyoyin da sun wuce tunaninka. Wallahi, inda matsalar take, zukatanmu da ƙarfin imaninmu da yarda da cewa zai iya. Amma Allah, Allah ne. Saboda haka ka halarto da waɗannan lafuzza na roƙo da zubewa da ƙanƙan da kai a gaban Allah, za ka ga abin mamaki da yardar Allah. Allah ya yi alkawari cewa zai ansa roƙon bawansa matuƙar an roƙe shi ta hanyar da ya kamata. To irin waɗannan hanyoyin suna taimakawa. Abin da ya shafi aure, ba laifi kamar rairinci a gaban Allah ka ce, ya Allah ka aurar da ni, ko Allah ka yi mun aure. Ba laifi idan mutum ya yi furuci da cewa, ya Allah, kai ka umarce mu da mi aure, ni kuma ina son in kare kaina daga abin da baka so. Ya Allah, ka azurta ni da matar da za ta zama alkhairi gare ni, mu taimaki juna wajen bauta maka, mu samar da zuri'a wacce za ka yi alfahari da ita. Waɗannan lafazan su ma suna da kyau lokacin da mutum yake buƙatar abokiyar zama. ‘Yan uwa kuma sun ya ce ‘yan uwa a masa addu'a, sai a masa addu'a. Ina ganin sai mu tsaya nan saboda yanayin lokaci. Na'am.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويقولون آمنا بالله وبالرسول وأطعنا ثم يتولى فريق منهم ثم يتولى فريق منهم من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين. وإذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم إذا فريق منهم معرضون. وإن يكن لهم الحق يأتوا إليه مذعنين. أفي قلوبهم مرض أم ارتابوا أم يخافون أن يحيف الله عليهم ورسوله بل أولئك هم الظالمون.
Jazakallah khair. Kamar karka tsaya a ma da daɗi. Allah subhanahu wa ta'ala har yanzu dai bai gushe ba yana mana bayani akan siffofin munafukai kamar yadda muka yi bayani a majalisin jiya da shekaran jiya. Inda Allah ya tona asirinsu, ya bayyana abin da zukatansu suke ɗauke da shi na munafunci. To duk lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala zai faɗi halin da wani yake ciki a babin imani ko rashin imani, to sai Allah ya ambaci misalin da zai taimaki mai sauraro ya gane tabbacin abin da aka faɗa. Wanda aka ce munafiki ne bai yi imani ba, ya za a yi ka gane cewa bai yi imani ba? Sai aka faɗa wasu daga cikin siffofinsu domin siffofin su taimake ka wajen gane wanda yake bai yi imani ba ko kuma tare da shi akwai wani nau'i na munafunci. Allah subhanahu wataala ya ce wa yaquluna amanna billahi wa bir rasuli wa ata'na. A daidai nan gaba muka tsaya wajen fitar da fa'idoji kenan, duk mun riga mun fassara ayoyin gaba ɗaya. Suna cewa wa ata'na, min miƙa wuya, mun yi biyayya ga Allah subhanahu wataala. Biyayya ita ce alinqiyadu tam lillahi subhanahu wa ta'ala au ila Allah subhanahu wa ta'ala. Cikakkiyar miƙa wuya ga Allah subhanahu wa ta'ala da yadda da cewa shi ne kaɗai ya cancanta a yi masa biyayya kuma a bauta masa shi kaɗai bisa koyarwar manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Hakanan daga cikin ma'anonin biyayya shine aikinka ya yi daidai da umarnin wanda ya baka umarni. Mun fahimta? A babin sallah misali, Allah ya umarni a yi sallah, to sai ka bi dukkan umarnin da Allah ya yi na babin sallah da manzansa. To idan ka bi wannan umarnin, to ka zama mai cikakkiyar biyayya ga Allah subhanahu wata'ala sallah. Babin zakka, babin azumi, babin hajji, babin sadaka, babin zumunci, duka babubukan nan. Ashe in mun fahimci wannan, za mu gane cewa mutum zai iya zama mai biyayya ta wani ɓangare, mara biyayya ta wani ɓangare. To wace irin biyayya ake? Wa yaquluna amanna billahi wa bir rasuli wa ata'na. Wannan biyayyar ta sha bamban da biyayyar da Allah subhanahu wata'ala ya ambata a gaba, wacce za mu zo mu ji ta nan gaba kaɗan. A dukkan lafazan guda biyu biyayya ne, amma kuma kowace biyayya tana da ma'anar da take fa'idantarwa bisa jerin gwanan kalmomi ko kuma jumlar da ta zo a ciki. Wa ma ula'ika bil mu'minin, Allah subhanahu wa ta'ala ya kore musu imani a nan kamar yadda muka ambata. Mun yi tambaya cewa shin wani irin imani ne aka kore? Al-imanul asli al-kulli Awil iman aljuz'i. Shin an kore musu imani ne na gaba ɗaya, cewa ba su da imani gaba ɗaya, ko wani ɓangare ne na imani aka kore musu? Duka biyun kowace amsa za ta iya zama daidai bisa yanayin munafuncinsu. Idan munafuncinsu, su munafukan nan, ya kai ƙololuwar martaba wajen munafunci da faɗa a baka, amma kuma zuciyar ba abin da ta ƙudurce na imani, to sai ya kasance imani a nan, wa ma'ula'ika bil mu'minin, an kore musu al'imanul kamil al'asli al-mutlaq ne, an kore gaba ɗaya ba su da imani. Idan kuma ya kasance akwai furici da lafazin imani, amma a cikin zukatan akwai wani ɓangare da juzi'i na imani, to sai a ce an kore cikakken imani ne a nan, sun rasa imani daidai gwargwadon abin da suka rasa, daidai gwargwadon abin da suka siffanci da shi na munafunci. Mun fahimta? Wa ma ula'ika bil mu'minin. Allah ya ce wa idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum idza fariqun minhum mu'ridun wa in yakul lahumul haqqu ya'tu ilayhi mud'inin. Idan aka gayyace su aka ce a je kotun manzon rahama sallallahu alaihi wasallam domin a samu hukunci, a je a binciki Qur'ani, me Allah ya saukar na hukunci akan abin da muke saɓani akai, ko kuma a je makarantar manzon rahama sallallahu alaihi wasallam domin ta fayyace hukunci da zance. Idza fariqun minhum, wani ɓangare daga cikin su, a daidai nan gabar akwai fa'ida. Fa'idar ita ce adalcin Allah subhanahu wata'ala. Yanzu Allah yana magana ne akan munafukai, amma bai yi kuɗin goro a kansu ba. Munafukai ba ake magana da yadda suka siffanta da ƙudirce munafunci da bayyana imani. To amma ba a ce dukkansu ga abin da suke yi ba, sai aka ce idza fariqun minhum, wani ɓangare daga cikinsu. Ina mutanen da in sun tashi magana suna kuɗin goro, su ce duka mutanen kaza, duka kaza, kowa na gaba ɗaya babu alkhairi tare da shi. Cin kana nufin babu alkhairi 100%, 100%, ko akwai wani ko da 5 7%? In akwai, to ai sai ka fayyace wannan ɓangaren. Shi yasa wannan yana daga cikin tarbiyyar Qur'ani da yamma al'umma, shine kullum idan za a yi hukunci, to ana sauke hukuncin ne akan waɗanda suka yi, ko a ba da labari daidai gwargwadon waɗanda suka yi, ko a ce wa minhum kaza, wa minhum man ahada Allah, wa minhum abinna ummatun muqtasida wa kathirun minhum sa'a ma yahkumun, ko wa minhum alladhina yu'dhuna an-nabiyya wa yaquluna huwa udhun. Misali, minhum, ko da a minhum din sun shigo ta nan sai suka ƙara shiga a wata ƙofar minhum din ta can, amma dai a yanzu sun siffanta ne da wannan siffar, saboda haka wannan ɓangaren ake magana a kai. Shi yasa lokacin da Allah subhanahu wata'ala yake magana akan Yahudawa da Nasara, duk da ba su yi imani ba wasu daga cikinsu, amma ba a ce gaba ɗaya lalatattu ne babu alkhairi daga cikinsu ba. Hasali ma akwai inda Allah ya bayyana alkhairansu da martabansu da amanarsu. Ko wa min ahlil kitabi man in ta'manhu bi qintarin yu'addihi ilayka wa minhum man in ta'manhu bi dinarin la yu'addihi ilayka illa ma dumta alayhi qa'ima. لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين. ليسوا سواء من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون. Duka waɗannan ayoyin, jama'a, sun bayyana wani ɓangare ne daga cikin ɓangarorin Yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana halin da wasu daga cikin waɗanda ba su yi imani ba suke ciki, bayyanawa ta adalci. Daga cikinsu akwai wanda in zaka tattara kuɗin duniya ko adadi mai yawa na dukiya ka bashi, ba zai ci kwabo ba, ba zai tsakuri komai ba. Daga cikinsu kuma akwai wanda in ka bashi naira 1 zai murgina a kanta ko ya kinkime ta, shikenan ta ɓace. Kaga an bayyana cewa ba ɗaya suke ba. Hasali ma a ayoyin gaba da muka ambata sai aka siffanta su cewa ba wasu daga cikinsu ba sa girman kai, suna da taushin zuciya, suna saurin hawaye, hawayen tsoron Allah idan suka ji ayoyin Ƙur'ani. In baka gane ba har yanzu aka ce laisu sawa'a, kai fa ba kuɗin goro ake musu ba, ɗaya suke ba. Ai min ahlil kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayati llahi ana al-layli wa hum yasjudun. Akwai masu bautan Allah, akwai masu sallah, akwai masu tsoron Allah, akwai masu umarni da kyakkyawa da hani akan mummuna. To kaga wannan tarbiyya ce ta Qur'ani. Kar ka yi kuɗin goro wajen sauke hukunci ka ce dukkan kaza. Sannan idan mutum ɗaya ne za ka yi magana a kan shi, ka tuno da alkhairin shi. Kar ka yi ruguza dukkan tarihinsa ka ce ai babu alkhairi tare da shi, mutumin kawai ne, mutumin banza, mutumin kaza. Ka hango wani alkhairi kuma ka yi shaida da shi, ka ambata. Wannan ita ce tarbiyyar addini, ita ce tarbiyyar Ƙur'ani, ita ce tarbiyyar makarantar manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Wa idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum idza fariqun minhum mu'ridun. Wannan ayar har wala yau tana tabbatar mana da cewa duk lokacin da mutum ya ɓoye wani munafunci, to watan wata rana Allah sai ya bankaɗo sirrin da ke cikin zuciyarsa. Dama Allah masanin abin da zukatan ke ɗauke da shi ne. Ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Ko wallahu alimun bi dhati sudur. Wa hussila ma fi sudur inna rabbahum bihim yawma idhin lakhabir. Allah masanin abin da ke cikin zukata ne. To duk lokacin da mutum yayi munafunci ranar farko, rana ta biyu, rana ta uku, kila ba za a bayyana munafuncin shi a ranar farko da rana ta biyu ba ne domin a bashi uzuri ko zai tuba da kanshi. Shi yasa ko mai sata ne ake cewa ba cika kama barawar ranar farko ba. Me dalili? La'alla daga cikin rahamar Allah da littafinsa in yayi satar ranar farko to a dan bashi dama ya tuba. In ya ƙara yi na biyu a ɗan ƙara bashi dama, in yayi na uku to sai a tona asirinsa. Haka makaryaci ba a cika gane shi a ranar farko ba. In ka ga mutum yayi ƙarya so da yawa ya saba yi ne. Ƙaryar farko ba ta cika bayyana ba. To a taƙaice dai Allah subhanahu wata'ala ya bankaɗo sirrinsu inda ya ce idza fariqun minhum mu'ridun. Al-i'rab a nan ba lalle yana nufin juyawar jiki ba, juyawar zuciya a matakin farko, sai kuma juyawar jiki ta bayyana ta ɓangaren rashin yarda da hukuncin manzo Allah sallama, ko kuma rashin yarda da cewa a je kotun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin irin wannan bankaɗo sirrin na munafukai da Allah yayi, akwai inda Allah subhanahu wataala yake cewa alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik yuriduna an yatahakamu ila at-taghut wa qad umiru an yakfuru bihi wa yuridu ash-shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida wa idha qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasul ra'aita al-munafiqina yasudduna 'anka sududa فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا. سألله أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا. الله سبحانه وتعالى ألم تر إلى الذين يزعمون، كجلف زند الله يا أنفاني دشي Baka ji labarin ko baka ga waɗanda suke riya, suke tunani? Wazzam inda al'arab matiyatul kadhib. Larabawa suna cewa azzam, riya kaza bayan ba haka ba ne, shine dokin farko da zai kai ka zuwa garin ƙarya. Mun fahimta? Mutum ya riƙa riya abin da ba haka ba, to dokin farko da zai su kwana kenan mutum ya samu kanshi a garin ƙarya. Azzam madiyatul kadhib. Yaz'umuna annahum amanu bima unzila. Yanzu ba a ce sun ce sun yi imani ba, sai aka ce suna riya cewa sun yi imani, wanda wannan ba shine reality, shine hakikanin lamarinsu ba. Yuriduna an yatahakamu ila at-taghut. Duk lokacin da aka samu saɓani ana neman wanda zai raba gaddama da ya hukunci na adalci, sai su nemi a yi hukunci ko a je kotun da ba za a yi hukunci da maganar Allah da manzansa ba, kamar yadda Allah ya ambata a nan: wa idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum idza fariqun minhum mu'ridun. Al-i'rab shine yuriduna an yatahakamu ila at-taghut, wa at-taghut huna kulluma abin nan ubid min dunillahi subhanahu wa ta'ala aw tuliba minhu al-hukm. Duk abin da aka bauta ma Allah, aka bauta ma ba Allah ba, ko kuma duk wani hukuncin da aka yi hukunci da shi ba hukuncin Allah ba, kuma aka ɗauka cewa wannan hukuncin shine gaskiya. Wa qad umiru an yakfuru bihi. Bayan tun ranar farko Allah ya gargaɗe su cewa kar ku bi tafarkin dagutu, kar ku yi shari'ar da Allah bai yarda da ita ba. Wa yuridu shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida. Amma shaydan yayi alwashi, ya ce allambara sai ya ga ƙarshen su, sai ya ga bayan su, sai ya batar da su. Idan aka ce musu ku zo ga abin da Allah ya saukar, ga maganar Allah, ga hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ra'aital munafiqina yasudduna anka sududa. Sai ka ga munafikai waɗanda zuciyarsu bata ƙoshi da imani ba, waɗanda ba su sha sun ƙoshi, ba su ci sun ƙoshi da hasken tauhidi da yarda da manzancin manzo Allah sallallahu ba, sai kaga suna tara mutane daga bin tafarkin da zai kai su zuwa yin hukunci ko neman hukunci a kotun Qur'ani da sunnar manzon Allah sallallahu. Duka da aka gama sai Allah ya ce ulaika alladhina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim. Waɗannan dukkansu Allah ya san abin da ke cikin zuciyarsu. Saboda haka da zarar wani abu ya faru aka ce ga hukuncin Allah, a daidai lokacin abin da zaka fara ji a cikin zuciyarka, Allah yana kallon zuciyar, ya san me take ciki. Ballantana furucin da zaka yi, da zaka ce a je wajen alkali wane, kar a je wajen wane, to duka Allah ya san da wace manufa kai, kuma Allah zai maka hukunci daidai gwargwadon abin da zuciyarka take ɗauke da shi. Liyahkuma bainahum, Allah subhanahu wataala bai ce liyahkuma anhum ba. Wannan lafazin yahkuma bainahum, yayi hukunci a tsakaninsu, lafazi ne da yake nuna adalcin Allah jama'a, adalcin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. In aka kawo shari'a wajensa, ba a ce zai yi hukunci a kan wane ba, zai yi hukunci a tsakaninsu. Yin amfani da lafazin tsakani, ba a yi taking side ba, ba a nuna ga mai gaskiya ga mara gaskiya ba, sai an zo an baje zance sannan a yi hukunci tsakani. Wannan lafazi ne da yake nuna adalci. Shi yasa za mu ga sau da yawa a ƙur'ani, duk inda Allah zai magana akan hukunci, to yana ambatan lafazin baina ne ba an ba, saboda an yi hukunci a kanka kenan, kai ne ya zama kai ne baka da gaskiya ko ba a baka gaskiya ba misali. Amma baina to shine hukuncin adalci. Wa hal ataka naba'ul khasmi idh tasawwaru al mihrab idh dakhalu ala Dawud fafazi'a minhum qalu la takhaf khasman bagha ba'duna ala ba'd fahkum bainana bil haqqi wa la tustit wahdina ila sawa'i as-sirat. Sai suka ce fahkum bainana. Allah ya ce ya Dawudu Inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bainan nas, bainan nas. Manzon rahama sallallahu alaihi aka ce da shi, inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi. Da me zaka yi hukunci? Bima araka Allah. Wala takul lil kha'inina khasima. Allah ya umarci manzansa yayi hukunci tsakanin al'umma da abin da Allah ya sanar da shi, da fahimtar da Allah ya fahimtar da shi. Ashe fahimta fahimta ce mai tsarki, fahimta ce wacce Allah ya mata stamp daga wajen shi take. Manzo Allah sallallahu zai bayyana hukunci a bakinsa. Wanda wannan jama'a a babin hukunci yana tabbatar maka da cewa hukuncin da zai zo daga Allah subhanahu wataala ko da daga manzon rahama sallallahu ba yadda za a yi daidai da hukuncin wanda yake da takaitaccen ilimi. Babu mamaki annabi daga cikin annabawan Allah ya wani hukuncin da a zahiri kana ganin kaman ba haka ba, amma Allah ya sanar da shi abin da baka sani ba. Saboda shi Allah ya ce bima araka Allah, da abin da Allah ya sanar da kai. Abu Sheikh Al-Asbahani, ɗaya daga cikin magabata wanda ya rasu a ƙarni na biyar, ya ruwaito wata kissa ta Isra'iliya, ma'ana wata kissa da ta faru a zamanin Banu Isra'il. Wani bawan Allah mahayin doki, Faris, ma'ana yana kan doki yana tafiya, sai kishi ya kama shi, sai ya nemi rijiya da zai samu ruwa, sai Allah ya taimake shi sai ya samu rijiya. To a tare da shi akwai wata surra. Surra a larabci ita ce ‘yar jaka wacce ake sa tsaba a ciki, tsaba mana guziri kenan na ɗan dalolinka. To wannan ‘yar jakar ‘yar lalita ita ce ake kira surra. To wani tudu wani gangare wajen ƙoƙarin ya ɗebo ruwa ya mai, ashe wannan surran ta subuce ta faɗa a cikin gugan da yake jan ruwan bai lura ba. Ya sha ruwa ya tafi. Ka san kishi idan ya auri maƙogaranka, to ba abin da za ka fahimta a lokacin sai dai ka gamsar da shi ka samu natsuwa. So ya rikice yana cikin halin matsanancin kishi. Sai ya sha ruwa ya hau dokinsa ya gaba. Sai da ya gaba can bayan wani lokaci, masha Allah lahu an yalbas, lokacin da Allah ya kaddara ya zauna can, sai ya waiwai jikinsa sai ya ga babu yar lalitarsa da take ɗauke da yan tsabansa da yan canjinsa. Kaga babu kwanciyar hankali da natsuwa. Sai ya juyo. To ya riga ya yi nisa, kafin ya juyo sai Allah ya sa wani saurayi shi kuma ya zo zai wuce kamar wajen asayyaratun kenan, kamar matafiya da kisar Annabi Yusuf. Saurayin nan sai ce bari ya dan sha ruwa, yana zuwa ya zira guga ya zo ya sha ruwa. To Allah ya sa idan shi yana gani, yana gani sosai, sai ya kalli cikin guga sai ya ga wata yar igiya, yar jaka a ciki, sai ya zaro ta yana gani, sai ya ce ya bushra ya hadha fulus kenan, ko hadha nuqud. Ya ce bishara ta alkhairi ya same ni, hadhihi nuqud, ga kuɗi sun samu. Ce arziki ne da Allah ya kawo masa. Shikenan sai ya ɗauki jakarsa da ‘yan kuɗinsa ya je ya yi gaba. To bayan saurayin nan ya tafi, kafin mahayincan wanda yake kan doki ya dawo har ya tunda bai tabbatar ma a wajen rijiyar ba ne, kaga zai ta bin hanya kenan. To sai wani dattijo ya zo, shi ma kishi ya kawo shi bakin rijiya, sai ya zo ya sha ruwa. Da ya sha ruwa, to dattijo zai yi wahala da ya sha ruwa ya gaba, sai ya dan zauna ya huta saboda jikin ya dan kwana biyu. Sai ya dan zauna a gefen rijiya ya dan ji sanyi ya abin nan. Ashe kaddara ce ta zaunar da shi. Yana zaune sai mahayin can ya dawo, ya zo har ya iso wajen rijiya.
Sai ce, dattijo, ko Allah ya sa ka ga wata jaka da a cikinta akwai kuɗi? Sai ce, a ban gani ba. A'a, kaza fa a nan, kaza kaza, ina kyau zaton tana nan. A lokacin sai aka sa ma shi mahayin can mai hawa doki yaƙinin cewa kawai wannan dattijan shi ya ɗauke wannan jakar. Magana ta fara zafi, magana ta fara zafi, dattijo ya ce ban gani ba. Mahayin can dama matafi ne, ga takobinsa, ran shi ya ɓaci, yana ganin ya shiga cikin damuwa, bai san yadda zai yi ba, kawai ya ce to tunda dattijan nan ya ki bashi, bari ya ɗauke kanshi kawai. Sai ya sare shi. To da ya sare mai wuya, kaga ya kashe dattijo. Wancan da ya tsinci kuɗi, saurayi ya riga ya yi gaba. To yanzu a wannan yanayin, in ba masanin gaibu ba wanda aka sanar da shi hukunci, ya za a yi ka fayyace hukunci? To annabin Allah na wannan zamanin, sai Allah subhanahu wata'ala ya sanar da shi abin da ya faru, cewa wancan saurayin da ya zo ya tsinci kuɗi, ai a haƙiƙanin abin da ya faru ba ma tsintar kuɗin kawai ne ya faru ba. Mahaifin mahayin dokin nan wanda ya yadda wannan jakar, ai ya taɓa ɗauke ma mahaifin wannan saurayin jakar kuɗi. Mun fahimta? Ya taɓa ɗauke masa jakar kuɗi. Saboda haka bida'atuna ruddat ilaina ne, wa namiru ahlana wa nahfazu akhana wa nazdadu kayla ba'ir. Ajiyar jiya ce ta iyayenmu ta dawo. Kaga waye san wannan in ba Allah ba? Shi kuma dattijan nan da aka ɗauki ransa, mana aka kashe, ai shi ne ya kashe mahaifin wannan mahayin. Saboda haka yanzu mahayin nan ya ɗauki fansan abin nan mahaifinsa da aka kashe. To yanzu ai ka san wannan? Wannan an baka labari ne akan abubuwan da suke faruwa na rayuwa. To kamar wannan ko fiye da haka jama'a, su ne hukunce-hukuncen shari'a da muke ji a ƙur'ani. In ka ji an ce kaza, to ko ka gane ko baka gane ba, ka kaddara abin da baka gane ba shine daidai da wancan mahayin da ya zo yayi kaza da baka sani ba sai da aka yi maka fashin baki yanzu. Mun fahimta? Wannan shine abin da ya kamata mu sani akan abin da ya shafi hukunce-hukunce. Idan aka ce hukunci ya zo daga Allah, to ka karɓa. Wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Idan aka ce ga hukunci daga Allah, to kawai ka miƙa wuya. Ka miƙa wuya. Idan jama'a da al'umma ta siffanta da wannan a ɗaiɗaikunta, jama'a ko al'ummar gaba ɗaya ita ma ta zama haka, za mu karɓi hukuncin Allah da manzansa, za a yi mana hukunci da maganar Allah da manzansa. To a lokacin ne al'umma za ta samu natsuwa da kwanciyar hankali. Wani zai ga an cutar da wani sai ya tashi ya nemi yadda za a yi sai an nemo haƙƙin wane bisa adalci. Shi kuma alƙali idan aka kawo masa hukunci ya ce sai na yi da gaskiya, sai na yi hukunci da gaskiya. Idan aka siffanta da wannan, to jama'a za a samu kwanciyar hankali, za a samu natsuwa. Amma duk lokacin da zalunci yayi yawa, makirce-makirce yayi yawa, danna haƙƙin mutane yayi yawa, to za ka ga rashin natsuwa, za ka samu rashin kwanciyar hankali, kuma ba yadda za a yi irin wannan al'ummar ta samu ci gaba. Akwai wata kissa da ta faɗo mu a ƙwaƙwalwa yanzu, wacce take da alaƙa da alƙalai da yadda alƙali zai iya buɗe kafan rashin adalci a cikin mutane. In mutane suka san cewa akwai alƙali mara gaskiya, to lokacin ne za su riƙa shuka rashin gaskiya din sun san za a share musu hawaye a kotu. Amma saboda yanayin lokaci, ko bi ni bashi, wannan kissa sai ta zama matashiyar mu in Allah ya kai mu.
Allahumma inna nas'aluka ridha in Allah ya kai mu gobe. Allahumma inna nas'aluka ridaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika min nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma inna nas'aluka 'aishan qarra wa rizqan darra wa malan barra. Allahumma inna na'udhu bika an naqula zuran aw nasha fujuran bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allah ka yarda da mu, ka yarda da ayyukanmu, Allah ka ɗaukaka darajar mu a wajenka, Allah ka gafarta mana zunubanmu kanana da manya, Allah ka azurta mu da aljannar firdausi. Allah muna roƙonka ka ‘yanta mu da iyayenmu da malamanmu da danginmu da matanmu da ‘ya'yanmu da sauran musulmai gaba ɗaya, ka ‘yanta mu daga wuta a cikin wannan wata mai albarka. Allah, duk wata albarka da duk wani alkhairi da wani arziki da wata sa'ada da kake saukarwa a wannan wata mai albarka, Allah mu matalauta ne masu tsananin buƙatar su. Ya Allah ka azurta mu, Allah ka ba mu, Allah ka ba mu, Allah ka biya mu kowa daga cikin mu bukatunsa, Allah ka yaye mu kowa daga cikin mu damuwarsa, Allah ka ba mu alkhairi fiye da yadda muke roƙo, ka ba mu, ka kare mu daga sharri fiye da yadda muke tsoro. Allah ka azurta mu da ceton manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Allah ka azurta mu da sharrun alkautar daga hannayensa masu daraja. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Waghfir lana wa li abaina wa jami'il muslimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.